Albishirinku al'ummar duniya, shahararriyar cibiyar Sha'aban ta zo muku da ingantattun magunguna da babban tanadi da taiwa ma'aurata. Ta yi muku tanadin ingantattun magunguna domin lafiyarku, lafiya babu mai fushi da ke. Domin haka nake muku albishir da magungunan da ya shafi maza ko mata, kamar matsalar masturbation, wato istimana'i, wasa da al'aura, biya wa kai buƙata. Hakan yakan janyo mutuwa ga ɗa namiji, ya kasa biya wa iyalinsa buƙata, da rashin haihuwa, sanyin mara, da saurin inzali, kankancewar gaba da sauran cututtuka da suka addabe mu kamar haka: ciwon koda, hawan jini, diabetes da duk sauran manyan cututtuka da ƙananan su wa'inda lokaci ba zai iya bamu damar bayyana muku su ba. Magunguna kala biyar muke bayarwa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yardar Allah. Mun baiwa dubbannan al'umma sun yaba da aikin maganin. Shahararriyar cibiyar nan ta bada maganin gargajiya wato Sha'aban ta muku tanadin magunguna cikin sauƙi da rahusa da rangwame, suna haba-haba da duk wanda ya zo neman taimako. Ina ƙara sanar da ku shahararriyar cibiyar nan wato Sha'aban tana cikin jihar Borno State. Muna tura maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya.
Ga adireshinmu kamar haka: Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8. Za ku iya tuntubar mu a waɗannan nambobi kamar haka. Ko kuma ku tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban
tana maraba da kowa.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance, sirri ya kasance, doka ta kazance, sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce, yarda an amince.
To, ita mahaifiyar taka bata da imani ne koko bata da tausayi ne? Bata san yadda zuciya take shiga ba idan ta rasa masoyinta?
Dalla da ka ta siya ma da Allah. Kar ki kuskura ki fake da haka ki ciwa mahaifiyata mutunci ko kusa da wajen. Kada ki kuskura.
Ko ma menene ita ta ja, kuma wallahi yanzu aka fara, kar kai tunanin an gama.
Haka kika ce?
Haka na ce.
To mu zuba.
Wannan.
Wai me wannan ne Azumi ta zuba? Au, Allah sarki, barkono ne a shi. Wai, haba, ya sanya. Wane ne? Waye?
Ni ce Inna.
Au, Azumi. Azumi.
Na'am Inna.
Ya na ji zuciyarki haka ba daɗi. Me ya same ki kuma?
Ba komai.
Ni ba haka na saba jin muryarki ba, Azumi. Ba komai kuma?
Wani ne ɓata min rai a waje.
Wani kuma? Wani wa?
Lukman ne.
A'a, Lukman ɗin dai kuma ma?
Eh.
To, shi Lukman me na bimbini? Abin da ya haɗa kuma ya raba. Ba ke zai aura da ba, kuma bai aure ki ba ya auri wata. To me kuma yake ta bibiyar ki? Eh?
Wai zuwa ya bani haƙuri, ya kuma gaya min cewa ƙin aure na da bai yi ba, ba laifinsa ba ne. Umarni ne na mahaifiyarsa ya bi ita ta hana auren.
Au. Wasa ce ta hana ya aure ki? To, Azumi, abin da kika ga yayi daidai Azumi. Shi ne zaki, in kin ga zaki iya haƙurin da halin haka. Shikenan, in kin ga ba za ki iya ba. Kawai fito gaskiya ki gaya mai gaskiya, kin ji? Kin ji Azumi? Azumi, da za ki tafi barkonan nan da kika zuba min a turmi. Kin sa citta kuwa?
Ina na sa.
Usman Musa.
Malam Nura.
Kana zaton Lukman zai samu kwanciyar hankali da nutsuwa a rayuwarsa?
Ah, me zai hana, ƙwarai da gaske.
To ka yaudari kanka.
Ban gane na yaudar kaina.
Ka manta zalunci da cin amanan da yi wa Siyama.
Nura, ina so ka je ka yi bincike akan abin da ya hana hauren Siyama da Lukman. Kar ka yanke masa hukunci kai tsaye.
Na bincika na gani, babu abin da na gani illa zalunci da cin amana da kuma kwaɗayin abin duniya. Shine nake gaya ma.
Shi yasa na ce ka je ka ƙara bincike.
Saboda abokinka ne, shi yasa kake ƙoƙarin kare sa.
Wallahi Nura ba haka ba ne. Lukman abokina ne. Amma wallahi na fi son gaskiya fiye da Lukman.
To da haka ne da baka zama lauyansa ba. Ko ka yarda ko kar ka yarda, to Lukman ya zalunci Siyama. Kuma wallahi haƙƙinta ba zai taɓa barin sa ya ji daɗin auren sannan da ya yi ba.
Yanayin da ke kan fuskarka ina matuƙar bani tsoro. Kullum zargin kaina nake yi.
Me yasa kike zargin kanki da kin min laifi?
Na kasa samun sukuni. Idan ma wani abu ne maka, dan Allah, dan Annabi ka yafe mu.
Ki kwantar da hankalinki.
Ya za a in kwantar da hankalina? Mijina yana cikin ɓacin rai.
Na rasa da wannan yare zan miki bayani. Na ga kin canza miki ma.
A ganina ya yi wuri a ce mun fara samun irin wannan matsalar ne da kai.
Bai yi wuri ba, tunda har za a iya kiran ki a waya a gabana. Ki ɓoye, ki ɗagawa. Kuma na tambaye ki kina ce min Humaira ce. Kuma alhalin ba haka ba ne ba.
Waye ya gaya maka ba haka ba ne?
Wanda ya kira ki a waya kika ki ɗauka.
Ka tabbata kana zargi na kenan. To idan dare gaskiya za ta yi halinta wata rana.
Okay. Kina fata kenan ranar tonan silili ta zo kenan.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Yallaɓai, har yanzu baka ci abinci ba fa.
Wallahi baby, yunwa ce ba na ji. Ina fatan dai hakan ba zai so sa miki rai ba ko?
Rai ba zai ɓaci ba idan ba a ci abinci ba. Idan ana jin yunwa ba a ci abinci ba shine rai zai ɓaci.
Baby, to ki bari idan an ji yunwa za a ci.
Yau dai abin da kake ɓoye min ya fito fili.
Kamar ya? Ban gane ba.
Inna ce fa ta faɗa min abubuwan arzikin da ka kai mata, amma ni baka taɓa gaya min ba.
Hannatu, ina ganin duk abin da kai don Allah, ai babu buƙatar sai wani ya sani. Kawai ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya biya ni ne.
Dan Allah me zan yi maka na biya ka?
Bashin ƙaunar da kake nuna min da ni da iyayena.
Ai ke mace ta gari ce. Ba na bin ki bashin komai. Ba na son duk wani abu da gare ki wanda zaki ce zaki biya ni da shi. Ina roƙon Allah subhanahu wataala ya biya ni da mafificin alkhairi. Kin ji?
Amin ya Allah, ya Allah ka kare min mijina.
Amin, na gode, na gode.
Siyama.
Wai ina wayata ne? Hasina, ina wayata?
Waya ka ni ban ɗaukan maka waya ba.
Hasina, dan Allah dan Annabi ki ɗau wayata ki bani tun muna mu biyu.
Wai yanzu zargin ma ya koma kan sata kenan? Wai kai kuma me yasa dole wai kana son sai ka kama ni da laifi ne wai?
To, a bar shi ma a ajiye maganar zargi. Gidan nan daga ni sai ke, kuma a cikin daren nan wa zai shigo gidan nan ya ɗaukan mun waya? Dole in yi tunanin ke kika ɗauka, ba ma wai tunanin ke kika ɗaukan mun waya ko ki ban wayata.
Ka dai tuna inda ka aje wayan ka Lukman. Ban san me yasa wai kai lalle sai ka kama ni da laifi ba Lukman.
Ba za ki ba da wayar ba kenan ko? Ki je ki riƙe waya.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Haba, sai bibiya ta kake da sharri. Ina avoiding amman kaki, dole wai sai na bata maka rai wai.
Duk abin da zaki faɗa ki faɗa, sai kin ban wayata.
Wai miji ya riƙa wai kira'in yana son ka, yana faɗan yana son ka, in dai so ne haka wallahi Allah wadar irin wannan son wallahi.
Kin fi kowa sanin ina son ki, ina ƙaunar ki. Na yarda da ke fiye da kowace mace, amma ke kika jawo wannan rashin yarda ta shiga tsakaninmu. Kawai ki ban wayata.
Amma kana ƙoƙarin aikata abin kunya wallahi.
Abun kunya? Na yarda in dai wannan abun kunya ne, na yarda abun kunya ne, sai kin ban wayata wallahi.
Ni ban ɗaukan maka waya ba na gaya maka.
Haka kika ce? Haka kika ce? To da ni da ke mu zuba.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Me kike har yanzu bai tafi gidanku ba?
Ya zan bar gidan mijina na tafi gidanmu bayan kin san aure gare ni?
Amma gaskiya na yi mamaki da har yanzu aurenki bai mutu ba.
Na san burinki kenan, shi yasa kike ƙoƙarin rura wutar fitina tsakanina da mijina. To ta Allah ba taki ba.
A gaskiya kina muna min zato. Ni ba haka nake nufi ba, har yanzu baki fahimce ni ba Hannatu.
Ya za in fahimce ki bayan aure na ya mutu shine burinki?
Ba burina ba kenan. Burina ki san halin da mijinki da ƙanwarki suke ciki.
Mijina mutumin kirki ne, ba shi da wani buri da ya wuce faranta min da ni da ƙanwata.
Mijin naki ne mutumin kirki? Gaskiya na ga alama mijinki ya asirce.
Idan asiri ma ya mini, mijina ne ko kuma mijinki?
Mijinki ne?
To abin da nake so da ke, ki fita daga harkata.
Ni ɗin? Akan ina ƙoƙarin haska miki gaskiya, shine ke ce an fita daga harkarki?
Ba kya nufi na da alkhairi, shi yasa.
Hannatu, haka kika ɗauka?
Dan me ba zan ɗauka haka ba?
Da kin fahimce ni, da baki faɗa haka ba.
Ta ya zan fahimce ki?
Bayan kin ɗauko wuƙar da zaki datse igiyar aure na tsakanina da mijina.
Ni? Wallahi ba burina ba kenan.
Ya rage naki, idan wani abin kike fata sai dai in ya ƙare wa kanki.
Hannatu, wallahi mijinki fasiki ne. Fajiri ne. Da zai mutu a yanzu, makomarsa a bayyane take.
Ƙarya kike yi. Ya za a yi ki zo har cikin gidana ki dinga jifan mijina da munanan kalamai? Aisha, ki fita min daga gidana.
Ni?
Ki fita!
Zan fita daga gidanki. Amma ki sani, na san akwai ranar da za ta zo za ki je ki neme ni da kanki.
Wallahi, wallahi akan mijina zan iya ɓatawa da kowa.
Siyama, halin da duniya za ta kasance idan rana bata fito ba shine halin da zan kasance idan babu ke a cikin rayuwata.
To kai yanzu har kana tunanin akwai wata rana da ta rage ƙwaya ɗaya da za ta zo babu ne a cikin rayuwarka?
Eh, ko da da akwai ta ma dai gaskiya bata shigo cikin kaina ba.
Ai babu ita ma.
Me yasa kika ce babu ita, Siyama?
Da da akwai da ta zo kanka.
Siyama, kin zama wani ɓangare mai mahimmanci a cikin rayuwana.
Ni ma haka.
Siyama, tasirinki a rayuwata tamkar tasirin rana ne a cikin wannan duniyar da muke ciki. Kin ga kenan ke zaki haskaka ni.
Ni na san na yi daidai da na bari shakuwar mu har ta yi tsanani tsakanina da kai, dan na san ba za ka bari in ji kunya ba.
Siyama, in ba tsufa ai akwai mutuwa ko?
To ai tare za mu tsufa, tare za mu mutu.
A haba da Allah. Ki ce tare za mu tsufa, tare za mu mutu. Wow, masoya, mun zama manya-manyan masoya da za a kwatance da mu kenan.
Ni ce maganin ka ai.
Kin ce ina miki sharrin sata, yanzu kuma gashi na kama ki dumu-dumu da kayana. Har yanzu kina nan akan bakarki ko kuma har yanzu sharrin satan nake miki?
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ki yanzu dan girman Allah baki ji kunya ba?
Ni dai ina neman alfarma a gurinka da ka yi haƙuri.
Kina ƙoƙarin dakusar da ƙarfin iko na akan ki. Wallahi abin da kika min sai na ɗau mataki.
Tsakanin da kai babu yafiya kenan.
Ba yanda ban yi ba ki bani wayata, amma kika toshe kunnen ki, kika rufe idonki, kai bris da ni, na nemi alfarma ki bani kika ƙi min.
Ka san duk abin da na yi, ba wai na yi ba ne kan kaina, a kan ka ne saboda ka san ina son ka.
To idan har dan ni kike, me isa da na ci ki bani wayata kika kiya?
Ka san ina da kishi, kuma ba zan iya zuba ido in ga wata tana kula ka ba in bari. Shi yasa har na ɗau wayan da na ga an kira.
Wannan shi ake kira so? To wannan ba so ba ne ba, wannan rashin biyayya ce irin ta aure irin taki.
Gaskiya kaya yana da yawa.
Ban gane ba wani irin yaƙi ne mata.
Ɗaukan ka take wani ustazi, ƙololuwan mutumin kirki.
Ni ba mutumin kirki ba ne ba?
Kai ma ka sani.
Ai matsalar abin inda ya faru ni da ke duk ɗaya.
Wai ka san me ina take cewa?
Sai kin faɗa.
Wai Allah ya bani miji irin ka.
Ke kuma sai kika ce mata me?
Ba abin da na ce mata. Kawai shiru ne a zuciyata na ce ba amin ba.
Ba amin ba? Saboda me?
Ka san dalili ai. Bari ni na zo na ƙarasa gida.
Yayi, mi waya kawai.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba. Amana dai guda ce, wasu sun makance.
Ban yi tunanin akwai wata rana da zan nuna maka so ba, ka ɗauke shi a matsayin ƙiyayya ba. Ban yi tunanin akwai wata rana da zan nuna kishi a kanka ba, ka ɗauke shi a rashin biyayya ba kuma.
So shine ki bi umarnin mijinki. Ba yanda ban ya gaya miki ba, amma kika ƙi yin haka. Haka kike so na ɗauka a matsayin so ko dai kishi?
So kake in ritsa idona, in toshe kunne na, ina ganin abubuwan da suke faruwa in yi shiru kuma.
Eh.
In dai haka ne kuwa, Zamana a cikin gidan nan ba shi da amfani.
Duk abin da ya faru laifinki ne. Ai da kin ji magana ta da hakan bata faru ba.
Idan zan rayu a gidan nan a haka, to wallahi wata rana gawa ta za a tsinta a cikin gidan nan.
Kashe kanki zaki kenan.
Me amfanin mijina kullum yana fushi da ni? Kullum addu'ata mu kasance miji da mata. Sai da Allah ya amsa roƙonmu, sannan za mu saka mu a cikin matsala. Yanzu ne lokacin da za mu so juna, mu ƙaunaci junanmu, mu ririta junanmu, mu yi musayar ƙauna da ni da kai. Amma kana fushi, kana gudu na.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya shiga tsakani in bai ƙare ba.
Hasina. Hasina. Hasina, magana nake miki Hasina.
Amana dai guda ce.
Hasina, dan Allah dan Annabi ki tashi mai magana.
Sirri ya kasance.
Ya haƙuri, ya haƙuri, tashi mai magana Hasina.
Sammatsi sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana.
Bana so ki ƙara zubar da hawayenki. Dan Allah ki haƙuri.
Dan me ba zan zubar da hawaye ba? Bacin na nuna maka soyayya ƙololuwa, sannan kai mun haka.
Hasina, baki fahimce ni ba ne ba.
Ban san ko me za kalla a matsayin so da ƙauna ba. Idan kuma akwai ka gaya mini.
Hasina, ki manta da komai Hasina.
Na ƙura so da son ka. Don haka wajibi ne ka rabu da wannan iskar yarinya.
Naji, na jima da rabuwa da ita, amma insha Allah zan ƙara nisantar ta.
Sai a sanna a tantance. Sharrin duniya ce yarda an amince, ha'inci.
Muddin kana tare da wannan yarinya, to babu zaman lafiya tsakanin da kai a cikin gidan nan.
Haba Hasina, me yasa kika sa wannan yarinya a ranki har take daminki?
Tambaya na ma kake yi? Ka san ina da kishi. Kuma duk macen da ta raɓe ka, ba zan iya haƙuri in bari ba.
Kinga, na rabu da ita kamar yadda rai yake barin gaggan ciki, abin magana.
Da dai ya fi maka haka. In kuma ba haka ba, wallahi zan iya kashe ta.
Haba, me yasa ke faɗa irin wannan maganar? Haba Hasina.
Kana tare da ita kenan.
Kamar ya?
A'a, to ba gashi daga cewa na ce zan kashe ta ba kai zan bar kai magana?
Ni dai ki daina, bana so. Ai wannan masifa ke janyo wa kanki. Garin neman gira sai a rasa ido ai.
Kai za ka yi yadda za mu zauna lafiya. Rashin yi shine zai haifar da komai a cikin gidan nan wallahi.
Ni dai na ce ki daina ambata kisa, bana so.
Na je gaya maka, idan ka ƙi ji to ba ka ƙi gani ba.
Kinga, sai an jima kawai sai na dawo.
Allah ya kiyaye hanya.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda. Sulhu ya kan shiga tsakani in bai ƙare ba.
Ƙarya Hasina take min, ba zan taɓa yarda da ita ba. Wannan daɗin bakin nata ba zai tasiri a kaina ba. Duk wata dambarwa da ni aka yi ta, za ta iya yin komai domin ta ƙura zargina a kanta. Ta sa na sakankance, na daina tunani, zan iya aikata komai daga baya. Lallai sai na san waɗanda suka kira ta a waya, da suwa take harka.
Sharrin duniya ce yarda an amince, ha'inci sai ya bayyana mugun fassara ce. Tarko in ya ƙwace ƙauna sai.
Ya kike?
Ƙalau fa.
Kina ta ina ne?
Ina gida.
Gani nan zuwa.
Alright, sai ka zo.
Kwatance ba a yi wa marar ido ba.
Na ce ba?
Kika ce me?
Ka faɗa min sunan wani girki da zan dinga yi maka mai daɗi.
To saboda me?
Saboda akwai ka a raina fiye da yadda kake ji na a ranka.
Haba Hannatu. Ai ke kin sani akwai ki a raina fiye da duk yadda ke tsammani.
Ba zan yi jayayya da kai ba, amma ni dai na san ba haka ba ne.
Ki yarda haka ne.
To faɗa min, ya nake a ranka?
Hannatu, Kin wuce komai. Idan na ce komai, ina nufin komai.
To shikenan naji, yanzu dai faɗa min.
Alalan gero nake so ki mini.
Ko me kake so zan yi maka, ko da a ce ba a taɓa yin shi ba, saboda da ina da hali, ko da ƙuda ba zan taɓa bari ya taɓa min kai ba.
Kai, shi yasa fa nake ƙara son ki a raina. Musamman idan na zauna ina kallo, ina kallon kyakkyawar fuskar nan taki, ina sauraron muryar nan taki mai daɗi, sai in ji sanyi a zuciyata.
Da kuma wai me amfanin bibiyata da kake yi?
Malama, bibiyar ki da nake yana da amfani.
Hakan ba shi zai hana na fasa cewa ka yaudare ni ba, domin ko duk abin da zaka gaya min a banza yake a wurina.
Siyama, har yanzu kina cikin zuciyata. Ki daina faɗar haka.
Babu abin da fahimtar za ta amfanar min, domin ko bakin alƙalami ya riga da ya bushe.
Bakin alƙalami bai bushe ba, domin har yanzu ina da damar auren mata uku zuwa gaba.
Kar ka yi min daɗin baki, domin kai ma ka san a gida ba za a barka ba.
Ba daɗin baki nake miki ba, ina gaya miki abin da yake bakina ne har zuwa zuciyata.
Ni dai na haƙura. Dan Allah dan Annabi Lukman, ka nisance ni kamar yadda na nisance ka.
Ba zan iya ba, Siyama, saboda dole mu koma kamar yadda muke a baya.
Ba san ka ba ne fa ba zan ci gaba da yi ba. Kawai dai ina tsoron kar na faɗi kamar yadda na ta faɗuwa a baya. Amma in dai har ka tabbatar min da cewa ba zan faɗi ba, it's normal.
Wannan karan insha Allahu ba za ki faɗi ba, na miki alƙawarin ki za ki cinye komai.
Ina fatan haka.
Hasina, ni fa ban gane wannan yanayin naki ba. In dai aure ne jefa ki a cikin wannan yanayin, to aure ya fara bani tsoro.
Ba aure ba ne jifa na wannan halin, Humaira. Amma wani abu ne ya shigo yake son ya ƙalubance ni a cikin auren.
Wani abu kuma? Menene haka?
Na san kina da labarin yarinyar da Lukman ya fasa aure, Siyama.
Na san Siyama ƙanwar ƙawata ce.
Ba ta rabu da Lukman ba, saboda jiya ta kira shi a waya ya shiga toilet, kuma na ga sunanta.
Tab, kina ruwa ƙawata. Domin Siyama cila kowa ce mai ciranin lalata. Kina zaune za ta raba ki da mijinki.
Ai kuwa wallahi ban ga ta zama ba. Ina ji ina ganin ta raba ni da mijina. Humaira, yanzu me mafita?
Ki tayar mata da hankali, ki da gaske. Dan ba ta da tsoro.
Ai ni ban ƙi mana na kasata ba. Kuma zan tayar mata da hankali. Idan ta ƙi, har gidansu zan ji.
Hasina tana da naci fa, sai kin yi da gaske.
Za mu zuba mu gani.
Tarkon ƙauna siyan mai tsada yarda, sulhu yakan shiga tsakani in bai ƙarewa.